Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Fadila ta je gidan Abba. Tana shiga ta tarar da Abba zaune yana hutawa, rushewa ta yi da kuka ta ce, "Abba, auren dole za a yi min, ka taimake ni." Ya ce, "Fadila, ki yi haƙuri, an riga da an sa rana, wato jibi." Ta ce, "Abba na, ka taimake ni a fasa auren nan, wallahi ni ba na so." Ya ce, "Fadila, ina so ki yi wa iyayenki biyayya wannan karo. Please, ba na son ki yi musu gardama ko kina so su yi fushi da ke." Ta girgiza kai, nasiha ya yi mata har ta ce ta haƙura. Amma cikin ranta ba haka ba ne, ta ƙudurta cin koma waye uban koma waye mijin nata. Tashi ta yi ta shige ciki cike da baƙin ciki. Bayan shigarta da minti 10 wayar ta yayi ƙara, dubawa ta yi ta ga lambar Nafisa ce, ‘'yar yayar Momi. Ɗagawa ta yi ta ce, "Hello, Fina, ya na gan kiranki da number Naija?" Fina ta ce, "Amarya, ba kya laifi, ai yanzu na sauka Naija, ko gida ban je ba. Na zo a yi biki da ni tunda baki faɗa min ba." Ta ce, "Ai ko ni ma ban gayyaci kaina ba. Yanzu ina kike ne?" Fina ta ce, "Yanzu na sauka a airport, ki zo ki ɗauke ni." Ta ce, "Alright, give me 30 minutes." Tashi ta yi ta shiga bayi ta yi wanka, tana fitowa ta ɗauki wani doguwar riga cikin kayan fitar biki. Ɗinta ta yi kyau ba ƙarya, ko dama ba ta yi make-up ba. Hijabi ta sa ta ɗauki mukullin mota ta bar ɗakin. Tana fitowa kuwa falon ya ce, "Wow, kin ga inda atamfa ya yi miki kyau kuwa? Shine baki son sawa?" Ko ta kansa bata bi ba, ta ƙarasa wajen Ummi. Ummi ta ce, "Ina za ki kuma ne?" Ta ce, "Fina zan ɗauko a airport, yanzun nan zan dawo." Ummi ta ce, "Ki dawo da wuri, mai design za ta zo anjima, kar a ta jiran ki." Ta ce, "To." Tana fita ta ƙarasa wajen motocin gidan. Imran da ke tsaye a balcony ya gan fitowarta ya ce, "Ko ina za ta?" Wani tunani ne ya faɗo mai, ya ce, "Kar fa guduwa za ta yi." Da sauri ya ƙaraso wajen motar da ta shiga. Shiga ya yi ta ce, "Ya haka?" Ya ce, "A wallahi, bin ki zan yi duk inda zaki. An ce miki ni wawa ne, zan bari ki gudu?" Ba tare da ta yi magana ba ta ja mota ta tafi. Zubis ne gaban bokanta ya ce, "Yanzu kuwa za a gama aikin." Ta ce, "To." Wani farin ƙyalle ya buɗe sai ga wani madubi ya bayyana a bango. Ya ce, "Kalli da kyau, yanzu zan cika aikina." Ganin Fadila ta yi da Imran a mota ya sa ta zaro ido ta ce, "Boka, ni ba na son komai ya same shi fa." Ya ce, "Kar ki damu, babu abin da zai same shi, ai ba da sunan shi aka yi ba." Fadila na cikin driving ta ji kamar an watsa mata barkono a ido. Ihu ta yi ta ce, "Idona ba na gani, please control the car." Kafin Imran ya ce zai yi wani abu, wani ƙaton truck ya kwashe su. Ihu ya yi yana salati, gangarawa motar ya yi zuwa daji. Cikin minti 10 mutane suka taru a wajen nan, aka yi gaggawan cire su a mota, aka kira ambulance domin cikinsu babu mai motsi. Wayar Imran aka ciro a aljihun wandon shi, aka kira Ummi aka faɗa mata halin da ake ciki. Salati ta yi, mutane suka fara tambaya ko lafiya. Bayani ta yi musu, tuni gidan biki ya dawo gidan baƙin ciki. Cikin tashin hankali ta kira Abba ta faɗa mai, dama yana tare da Daddy. Ana kai su asibiti ba tare da ɓata lokaci ba aka kai su emergency don ba su taimakon gaggawa. Ba ƙaramin tashin hankali iyayensu suka shiga ba. Bayan awa 3 sai ga likita ya fito. Da sauri suka ƙarasa inda yake. Momi ta ce, "Ya jikin Imrana ne?" Tana tambayar Imran, Ummi na tambayar lafiyar Fadila. Abba ma baya iya yin magana.
Jira kawai yake yi ya ji bayanin doctor. Daddy ne kawai mai ƙarfin hali cikin su. Doctor ya ce, "Mu je office ɗina in yi muku bayani." Bayan sun zauna a office ɗin doctor, doctor ya ce, "Mun yi ƙoƙarin ceto shi namijin, zai iya tashi nan da awa 2." Ummi ta ce, "Macen fa?" Ya ce, "Gaskiya akwai matsala." Abba ya ce, "Wani matsala ne?" "Look, doctor, money is not the problem. Do everything within your power to save her life." Doctor ya ce, "Gaskiya Alhaji, akwai matsala, domin ba ƙaramin buguwa kanta yayi ba. Tana da internal injuries, so I can't see anything for now." Abba ya ce, "Komai za ka iya yi, amma please a ceto rayuwarta." Daddy ma kasa magana yayi, domin a zahiri sai ka ɗauka ba shi da damuwa, amma cikin zuciyar shi ba haka ba ne. Ummi ta ce, "Yanzu ina take ne?" Doctor ya ce, "Tana intensive care unit. Shi kuma namijin yana ward." Momi ta ce, "To Allah ya kyauta." Ji take kamar ta sa hannu ta yi ta ihu jin yarinyar ta guda na wani hali, amma sai ta dake. Ummi ko sai kuka take. Doctor ya ce, "Bari a yi mata x-ray, dan za mu san actual abin da ke damunta apart from buguwan ta kai." Bayan awa 2.5, Momi ce zaune a ɗakin da Imran yake, ita kuma Ummi na ƙofar ɗakin Fadila tana kallon ta ta glass. Addu'a take yi mata a zuciyarta. Ganin Fadila ba ta numfashi sai da taimakon oxygen, hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Imran ne ya fara motsa hannun shi, da sauri Momi ta ƙarasa kusa da shi. A hankali ya fara buɗe idanun shi har ya gama buɗe su. Momi ta ce, "Alhamdulillahi Imran, Allah na gode ma." Ya ce, "Momi, ina nike ne?" Ta ce, "Asibiti, ɗazun kai kuka yi hatsari kai da Fadila." Ai da sauri ya ce, "Ina Fat take yanzu?" Shiru Momi ta yi sai hawaye. Ganin Momi na kuka ya sa hankalin shi tashi. Ya ce, "Momi, please faɗa min ina Imran Fat ɗina take ne?" Ganin Momi ba ta da niyyar magana ya sa shi tashi. Tashi yayi ya zauna bakin gado yana ƙoƙarin cire ruwan hannun shi. Cikin kuka Momi ta ce, "Me haka Imran, ba ka ganin halin da kake ciki ne?" Ya ce, "Momi, please ki faɗa min halin da Fat ɗina take ciki." Momi ta ce, "Calm down, ka kwantar da hankalinka, in ka ɗan samu lafiya sai in yi maka bayani." Ya ce, "Momi, mutuwa ta yi ne?" Ta ce, "A'a, tana nan." Ya ce, "Mommy, please na roƙe ki, ki taimaka ki faɗa min halin da take ciki. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Fadila ba. Please ki taimaka ki faɗa min." Tausayi ya bata ta ce, "Fadila na raye, amma a coma, domin ko numfashi ba ta iya yi. Kuma doctor ya ce chances of her survival is very slim don tana da internal injuries, most especially a kanta." Idon shi ne ya kaɗa ya yi ja, cikin tashin hankali ya ce, "Tana ina yanzu?" Mommy ta ce, "ICU." Ba tare da ya yi magana ba ya fara cire drip ɗin jikin shi. Mommy ta ce, "Son, me ya haka ne?" Ya ce, "Zan je in gan Fad ne." Ta ce, "You have to calm down." A fusace ya ce, "What do you mean I should calm down? My life is in coma and you expect me to calm down?" Shiru Mommy ta idan ta ɗan tsorata da yanayin shi. Sai abubuwa yake yi kamar taɓaɓɓe. Yana miƙewa ya ji wani irin jiri na ɗiban shi. Zama ya yi ya haɗe da dafa kanshi. Da sauri Momi ta je don taimaka masa. Mamakin ta sai ta gan ya ɗaga mata hannu ya kuma miƙewa. A zuciyarta ta ce, "Ko dai bai gane ni ba ne?" Kafin ta dawo daga duniyar tunani har ya buɗe ƙofa ya fita. Da sauri ta bi shi a baya. Direct ICU ya je, tarar da Ummi a ƙofa. Tana ganin shi ta ce, "Ya jikin ne?" Ko amsa ta bai yi ba ya tura ƙofar zai shiga. Ummi ta ce, "An ce kar a shiga." Juyawa ya watsa mata wani kallo, tuni ta yi baya. Ta kalli Momi ta ce, "Hajiya, ko dai ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala ne? Na ga bai gane mutane." Momi ta ce, "Ni ma dai haka nake zato." Ta ce, "Bari a kira doctor ya duba shi." Momi ta ce, "To bari in shiga in tsaya da shi, sai ki kira doctor." Momi na tura ƙofa ta gan shi tsugune gefen Fadila, ya riƙe mata hannu yana kuka, sai surutu yake yi. Ita ma tsayawa ta yi tana kuka, tausayin shi ya kama ta don ita kaɗai ta san irin ƙaunar da yake yi wa Fadila. A cikin wannan yanayi Momi ta shigo da doctor. Doctor ya ce, "Ashe ka tashi?" Shiru ya yi bai amsa ba. Doctor ya ce, "Mu je a duba ka, har yanzu you are weak." Shiru ya yi kamar baya magana. Momi ne ta ƙaraso gaban shi ta ce, "Imran, tashi ka je a duba ka mana." Shiru ya yi, hakan ya sa doctor dafa kafaɗan shi ya ce, "Tashi, tana buƙatan hutu." Ai a fusace ya miƙe ya ce, What do you mean by that? Rayuwata na kwance a nan and you expect me in koma in yi kwanciyata? Ba ka ganin ko numfashi ba ta yi ne? Doctor ya ce, amma kai doctor ne kuma ka san rules ɗin ko bai kamata a bar mutane a kanta ba. Gashi sai ihu kake kuma ba a son hayaniya. Ya ce, ba inda zani, a nan zan zauna har sai Imran Fat ta farka. Babu inda doctor da Ummi har da Momi ba su yi da shi ba, amma ya ƙi fita. Ƙarshe suka haƙura. Gashi ya riƙe hannun Fadila da ƙarfi kamar za a ƙwace ta. Dare ya yi, Momi ta ce, ka je gida ka huta, tunda kai ma ba daɗi kake ji ba. Ya ce, no Momi, ba zan iya tafiya in bar Fat a wannan yanayin ba. Shiru ta yi don ta san tunda ya ce ba zai je ba, to ba za shi ba. Bayan kwana 2, ranar Juma'a, jama'a suka shaida ɗaurin auren Imran Musa Adamu da Fadila Abdallah akan sadaki 50,000 a masallaci. Dan tuni Abba ya yanke hukuncin ƙin ɗaga bikin. Duk da Daddy ya so a ɗaga ganin Fadila ita ba a raye ba, kuma ba a mace ba. Amma sai Daddy ya nuna mai ɓacin ran shi ya ce, ai dukansu ‘'ya'yanmu ne, shi ne kuma yana da ikon yanke kowane irin hukunci a kansu. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Imran ba. Bayan sati 2 da ɗaurin aurensu, Imran ne zaune riƙe da hannun Fadila. Momi ta shigo ta ce, ya kamata ka je gida, haka sati 2 kenan ko wanka baka yi, sallah ma a nan kake yi, ga abinci baka ci sai tea, shi ma da ƙyar kake sha, balle ka yi barci, sai ka sa ta gaba ka yi ta kallo, wannan wani irin rayuwa ce haka? Ya ce, wallahi Momi ba zan iya cin abinci ba kuma ba zan iya tafiya gida in bar ta ba. Momi ta je ta buɗe flask ta haɗa tea mai kauri ta ce, gashi ka sha, ko kuma in Daddy ya zo in sa ya tafi da ita wani ƙasar a ɓoye inda ba za ka ganta ba. Da sauri ya kalle ta ya ce, wallahi zan sha Momi. Bashi ta yi ya karɓa. Biredi ta ɗauko ta ce, gashi ka haɗa da shi. Girgiza kai yayi ya ce, ba zan iya ci ba. Shan tea yake yi kamar mai shan magani, da ƙyar ya shanye. Kallon Momi yayi ya ce, ke fa kin ci abinci? Ta ce, eh. Ya ce, Momi ba gaskiya ba ne, ai ina ji ɗazun Daddy na yi miki faɗa akan baki cin abinci. Shiru ta yi. Tashi yayi ya ƙarasa wajen basket ɗin abinci ya buɗe kula ya ɗibo abinci ya ce, Momi gashi ki ci. Ta ce, ba zan ci ba, sai ma kai ma ka ci. Ya ce, Momi ba zan iya ci ba ne wallahi. Ta ce, ai ni ma haka. Ganin ba ta da niyyar cin abincin ne ya sa shi ya ce, to mu ci. Zama suka yi a tabarma suka fara cin abincin wanda dan dole suke ci ba wai dan daɗi ba. Suna cikin cin abincin ne Daddy da Abba suka shigo. Ba ƙaramin daɗi Daddy da suka ji ba ganin suna cin abinci. Ummi ce ta shigo da Fina, da sauri Fina ta ƙarasa gaban Fadila tana kallonta sai hawaye take yi. Ta ce, duk laifina ne, da ban kira ta ba ta zo ta ɗauke ni da hakan ba ta faru ba. Ummi ta ce, Nafisa ki daina bawa kanki laifin, ƙaddara ne. Shiru Fina ta yi, tausayin Fadila na ƙara kama ta. Daddy ne ya ƙarasa wajen Fadila ya shafa kanta yana yi mata addu'ar samun lafiya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Fadila yanzu watan ta ɗaya kwance amma ko motsi ba ta yi, kuma Imran bai bar asibiti ba, kullum yana tare da ita. Wanka ma bayin ward ɗin yake yi, abinci ma sai Momi ta yi da gaske zai sha tea, a hakan ma ba biredi. Gashi ya tara uban ƙasan ba ko aski baya yi. Yau ya kasance Monday, Daddy da Abba sun tafi office, Momi kuma ta je gida ta huta. Wanka da ƙyar Ummi ta yi da ita ta yarda ganin Momi na fama da zazzaɓi. Ummi ce zaune da Imran a ward ɗin. Kallon shi ta yi cike da tausayi ta ce, Imrana ya kamata ka yi aski nan haka, ko so kake yi in amaryar taka ta tashi ta ganka cikin datti? Ya ce, to bari in kira Zara ta taho min da clipper. Ummi ta ce, wato kai ba za ka bar asibitin nan ba kenan. To bari in je gida in taho da abinci. Ya ce, to Ummi sai kin dawo. Bayan tafiyar Ummi da minti 10 Zahra ta shigo da sallama. Bayan sun gaisa da Imran ta ce, yaya ga clipper. Ya ce, okay. Bayan ya ansa ya ce, za ki iya tafiya. Ta ce, to yaya. Tana fita ya ƙarasa gaban Fadila, pecking ɗinta ya yi a goshi ya ce, sleeping beauty, yaushe za ki farka ne? I'm tired of seeing you like this, my wife. Haka ya yi ta surutai shi kaɗai kamar tana jin shi. Ya ce, bari in yi aski, bana so ki farka ki ganni bushy face ɗina. My Fat, ina ji a jikina za ki farka very soon. This condition doesn't suit you. You have to wake up for my love, for my love. Bayi ya shiga ya yi aski tare da yin wanka.
Kaya ya canza ya fito ya zauna, sai kallonta yake yi. Zubis ne zaune da Zee. Zubis ta ce, "Zee, wai har yanzu wannan shegiyar yarinyar bata mutu ba ne wai?" Zee ta ce, "To ai bata da maraba da mamaci. Ai na san wallahi ba zai so ya aure ta a wannan halin ba." Zubis ta ce, "Amma na ji an ɗaura musu aure tun wata ɗaya da ya wuce." Zee ta ce, "Ƙarya ne, it's just a rumors, babu wani aure da aka yi musu fa." Zubis ta ce, "Ni na matsu ya kira ni, ai malam ya ce da ta mutu zai kira ni, amma shiru ba labari. This is more than a month now, kuma ko na kira baya picking." Zee ta ce, "To ko za mu canza malami ne?" Zubis ta ce, "Gaskiya ya kamata." Imran ne tsaye gaban Fadila yana kallonta, ya riƙe ɗayan hannunta. Ya ce, Imran Fad, ya kamata ki tashi haka, na gaji, ki tashi na ce, tashi Fad, saboda ke nike rayuwa, tashi na ce, ya Allah ka tashi kafaɗarta. Ɗaga murya ya yi cikin kuka, ya ce, "Tashi na ce." Ai kuwa sai ta motsa hannunta da ya riƙe. Kallon hannun ya yi, sai ta kuma motsawa. Da sauri ya kalli fuskarta ya ce, "That's good, Imran Fad, tashi please, I'm tired of seeing you like this." Na'urar da ke jone a jikinta ne ya fara ƙara, alamun zuciyarta ya fara bugawa. Kallon na'urar ya yi, ya ga percentage ɗin heartbeat ɗinta ya ƙaru from 17 to 54. Cikin dariya mai haɗe da kuka ya ce, "There is a progress." Kallon fuskarta ya yi ya ce, "My dear, ina jira ki buɗe ido." Zama ya yi a kujera ya zuba mata ido, ko ƙyaftawa baya yi, ga hannunta cikin nashi. A fili ya ce, "Ba inda zani, ina so da kin farka ki fara ganina." Bayan minti 10 da zaman Imran Fad, Fadila ta fara motsa hannunta. Kallonta ya yi yana murmushi, a hankali ta fara buɗe idanuwanta, ta sauke su akan fuskar shi. Murmushi ya yi mata, ita ko sai kallon shi take yi. Da sauri ya rungume ta yana kuka ya ce, "Welcome back, dear." Bata yi magana ba sai kallon shi da take yi. Ganin ta tsare shi da ido ya sa shi cewa, "Welcome back, Imran Fad, yau kuma kallo na kike ne kamar baki san ni ba?" Shiru ta yi, ya ce, "Ko fushi kike ne da ni?" Ya ce, "Sorry, bari in cire miki ruwan nan, ki je ki yi wanka da brush." Juyawa ya yi zai zagaya cire mata ruwan, da sauri ta miƙe za ta bi shi, ya ce, "Jira ni mana in cire miki." Shiru ta yi, hakan ya sa shi zama, ita ma zama ta yi. Bayan minti 10 ya tashi, ita ma ta tashi. Agogon hannun shi ya ɗauka yana ƙoƙarin sawa, ai ita ma ta ɗauki nata a saman drawer. Don tun ranar da ta yi hatsari aka ajiye shi a wajen. Komai ya yi sai ta yi. Cikin damuwa ya ce, "Gaskiya akwai babban matsala." Tashi ya yi zai je ya kira doctor, ta riƙe mai hannu, zama ya yi yana tunani. Yana zaune sai ga Ummi da Momi sun turo ƙofa, ganin Fadila zaune ba ƙaramin mamaki abin ya ba su ba. Momi ta ce, "Ashe ta farka." Ummi ko da sauri ta je wurin za ta rungume ta, abin mamaki sai Fadila ta tashi ta ɓoye bayan Imran. Ummi ta ce, "Ikon Allah, yau Fadila ke guduna." Momi da murna ya gama cika ta, ji take kamar ta rungume ‘yarta, amma ta dake ta ce, "Ƙila fushi take da mu mun tafi mun bar ta." Imran ya ce, "No Mommy, ina ganin akwai matsala ne, don tunda ta farka ko magana ta ƙi, kuma ko ina na je sai ta bi ni. I think she's suffering from memory loss." Ummi ta ce, "Na ga alama, domin na san ba za ta taɓa guduna ta je wajenka ba, domin ai ba ku jituwa." Mommy ta ce, "To duba ta mana to." Ya ce, "No Mom, bari a kira doctor, ni likitan mata ne, ba zan iya handling ɗinta ba." Mommy ta ce, "To bari a kira shi tunda ta liƙe maka." Ummi ne ta kira Abba ta faɗa mai Fadila ta farka, ya ce, "To ga su nan zuwa." Bayan minti 40 sai ga Daddy shigo tare da Abba. Abba na ganin Fadila ya ce, "Zo ‘'yar Abba." Ita ko ta ƙara ƙanƙame Imran. Abba ya ce, "Ikon Allah." Daddy shiru ya yi don Momi ta yi mai bayani a waya. Doctor ne ya shigo ya ce, "Bari a kai ta a duba ta." Imran ya ce, "Okay." Babu inda ba a yi ba Fadila ta je a duba ta, ta ƙi. Ƙarshe da Imran suka shiga cikin ɗakin, da shike asibitin ƙwararru ne kuma suna da kayan aiki. A take aka sa ta cikin wata na'ura. Bayan minti 20 aka fito da ita. Doctor ya duba report a kwamfuta ya ce, "Mu je office mu yi magana." Suna fitowa dama su Daddy na jiran su waje. Gaba ɗayansu suka bi doctor zuwa office. Zama ya yi, Momi da Ummi ma suka zauna. Abba da Daddy a tsaye, Imran ma haka, ga Fadila a maƙale da shi. Doctor ya ce, "Fadila ta manta memory sakamakon buguwar da kanta ya yi, so za ta dinga yin abubuwa ne kamar yarinya.
Domin komai sai an koya mata. Da sauri Imran ya ce, "Dr. Amir, to me yasa ba ta magana ne?" Doctor ya ce, "Za ta yi, because in most cases, patients suffering from memory loss ba sa magana sai ranar da suka yi regaining memory ɗinsu." Mommy ta ce, "To me yasa ba ta yarda da kowa ne sai shi?" Ya ce, "That's because shi ta fara gani, dole da shi za ta saba. Kin san yanzu ta koma kamar 'yar shekara 2 ko 5. Za ta ta abubuwa ne cikin yarinta." Abba ne ya hango Fadila saman gado da ke cikin ofis ɗin Doctor tana ƙoƙarin cire agogon bango. Ya ce, "Doctor, yarinya ma mai ƙiriniya kuwa." Ya yi magana ne tare da nuna musu Fadila da ke ɓarna. Ai ba san lokacin da dariya ya suɓuce musu ba. Imran ne ya ƙarasa inda take ya sauke ta. Ummi ta ce, "Ai aiki ya same mu, har na tuna da ƙiriniyar Fadila tana yarinya." Momi ta ce, "Aiki ya same ku dai ke da Imran. Dama ai kuka raine ta, ku kuka san ƙiriniyarta." Abba ya ce, "Fadila ma ta girma ya aka ƙare, balle an koma 'yar shekara 5." Daddy ya ce, "Doctor, ina fatan har da ƙwallo ta manta ko?" Doctor ya ce, "Kai, yarinyar nan akwai rashin ji." Imran ya ce, "Doctor, ya kamata ka sallame mu haka." Ummi ce ta ciro wayarta ta fara trying number Zara, bata ɗaga ba, sai tsaki take. Abba ya ce, "Lafiya kike tsaki?" Ta ce, "Kiran Zara nike yi ta ɓoye min roses ɗina kafin mu tafi Fadila gidan kasan gudu guda shida ne da ni. Da Fadila ke ƙarama ta fasa biyu, ranar da ta je ƙwallo ta dawo da murna wai ta ci kofi ta fasa biyu. Ta zo wai tana gwada min ita ta yi ta cin ƙwallo. Ai Alhaji tana wurgo ƙwallo sai show glass ɗina. A nan ta fasa biyun, ya rage da ƙyar biyu suka tsira. Shine yanzu da na ga alamun tarihi zai maimaita kanshi nike so a ɓoye biyun, wallahi kakata ta bani." Dariya Abba ya yi har yana riƙe ciki. Daddy ya ce, "Ai aiki ta same ku." Shi ko Imran haɗa rai ya yi, a dole ana ma matar shi tsiya. Momi ta ce, "Hajiya, ai ba iya roses ba, gaba ɗaya show glass ɗin za ɓoyewa, in ba haka ba sai dai wani show glass ɗin." Ummi ta ce, "Ai ko dai kin kawo dabara, Hajiya." Dariya Momi ta yi ta ce, "Fadila gidan Hajiya Fati kenan."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.